Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka saba ba da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da yaren Hausa, ba don komai ba saboda cigaba da duniya take samun kanta a cikin kowane daƙiƙa ɗaya a duniya. So yau insha Allahu zan yi bayani ne a game da yadda mutum zai ɗan understand, zai ɗan fahimci desktop environment da kuma abubuwan da suke kan desktop environment da kuma waɗansu muhimman abubuwa wanda mutum ya kamata a ce ya sani a matsayinsa na mai amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kamar yadda mai kallo ko mai sauraro ke gani, zai ga wannan shi ne ake kira da suna desktop environment, waton dandali ne yadda yayin da ka kunna kwamfutarka, kwamfutarka za ta booting, za ta kawo ka zuwa wannan dandali. So a wannan dandali ne za ka yi ƙoƙarin yin amfani da kwamfuta gwargwadon matsalar da kake so ka warware. Abin da nake nufi da matsala shi ne, waton ita kwamfuta an yi ta ne don ta warware wa ɗan Adam matsaloli na al'amuransa na yau da kullum. Kamar yadda za ku gani yanzu a wannan desktop environment ɗin, za ku ga akwai kamar waɗannan su ne ake kira da suna kamar icons. Icons su ne representative ne na application na kan kwamfuta. Waton in aka ce application ana nufin manhaja da aka ƙirƙira ba don komai ba don ta warware wata matsala. So akan ɗora manhajar a kan kwamfuta don a yi amfani da ita. To yayin da aka ɗora, wato installing kenan, zai kasance tana cikin kwamfutar mu. Ka ga waɗansu daga cikin manhajojin da muka ɗora a cikin wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa. So wani lokaci za ka buƙaci ba sai ka danna wannan start button ka zo nan ka nemi wannan application ɗin ba. So wani lokaci za ka buƙaci cewan yana da kyau ya kasance yana da shortcut, waton inda za ka iya zuwa directly ka danna kuma ya buɗo maka wannan application ba tare da sai ka zo nan ka bibiye su ɗaya bayan ɗaya ba saboda ɓata lokaci. So waɗannan su ne icons ɗin. Wannan kun ga kamar misali icons ne na Google Chrome, waton browser ce da muke amfani da ita wajen browsing. Wannan ma browser ce, wannan kuma kamar Python tutorial wanda nake so in ba wa al'umma. So da dai sauransu. Wannan Camtasia Studio, wannan Zoom application ne na yin waton conference meeting, video calls da dai sauransu. So wannan kuma application ne na forex trading da dai sauransu, suna nan bila adadin. So abin da nake so, kasancewar mun fahimci wannan, nan yana da kyau mu ɗan fahimci waɗansu abubuwa kuma a nan. Na farko, a nan wajen idan ka ɗan latsa, za ka ga cewa yana baka notification ne na game da wani abu da ke faruwa. Ka ga a nan ya ce "Skype is now enabled, you are now sign in as Guru Dollar" waye da sauransu. To zan iya amfani da Skype, shi ma Skype wani application ne ko kuma manhaja ne da ake amfani da shi wajen yin meeting ko calls ko dai video call da sauransu. So a nan wajen idan misali ina buƙatar kwamfutar haskenta ta yi yawa, ina so ya koma kamar night light, zan iya danna wannan. Idan na danna za ku kalli, kun ga kwamfutar gaba ɗaya ta ɗan canza. Ga masu irin ɗan matsaloli na ido za su iya amfani da wannan. Idan na sake dannawa zai koma normal. Nan kuma misali idan ina so in yi amfani da Bluetooth na kan kwamfuta ta ko in haɗa ta da wani device ɗin, so zan iya danna nan. Idan na danna, kun ga ya yi enabling kenan. So a wannan lokacin kuma zan iya zuwa in danna nan, sai in ce kuma receive, sai in yi receiving daga can abin da nake buƙatar zan yi. To tunda bana buƙata sai in sake dannawa. Nan kuma kamar battery saver ne, nan kuma location ne. Yayin da na danna wannan location ɗin, zai ba wa mutane dama su yi accessing ɗin location ɗin da nake amfani da wannan kwamfutar. Idan kuma bana buƙata zan iya dannewa haka, to ba wanda zai iya tracking ɗin inda nake amfani da wannan kwamfutar. Wannan shi ne game da wannan. Nan kuma duk wani notification da ya bayyana za ka gan shi a nan yana kan taruwa. Sannan kuma idan ya hau za ka ga kamar one ko two ko depending ga number notification ɗin da ya hau kan kwamfutarka. Na biyu shi ne kaman lokaci da kuma kwanan wata. Idan ka zo ka latsa nan kuma shi ma zai buɗe ma, zai baka lokaci da kuma kwanan wata, sannan a ƙasa kuma zai baka calendar. Manufa shi ne a ƙasa kuma again zai iya baka dama ko za ka iya sa wani schedule da kake da shi, wani abun da za ka iya yi nan gaba. So idan kuma ba ka buƙatar haka, misali adjustment kake so ka yi na kwanan wata ko kuma lokaci, to za ka iya right clicking a nan, sai ka zo ka ce adjust time. Idan ka zo ka ce adjust time, zai kai ka wannan window ɗin. To a nan wajen za ka iya nema, ka ga kamar ni yanzu currently ina Africa ne, so na sa +1 zai bani lokaci na local time ɗina. Sannan kana so ka canza, in ka danna wannan zai iya baka, amma ni na saita shi ya dinga detecting mun automatically ne, shi ya sa na abun nan. In region ne, idan ka danna nan zai zo ya nemo maka. Ka ga kamar region ɗinmu nan ya yi mistake ya sa mana a United States. I think we should select Africa. Bari in selecting ɗin Africa. Ya kamata ya min selecting ɗin Africa, Nigeria, Nigeria, Nigeria. Ina ji da Nigerian mu Allah ya yarda. So wannan shi ne. Sannan aka ce regional format recommended English United States, tunda mu rainon Ingila ne, I think rubutunmu da dai sauransu is just United Kingdom. To za mu iya barinsa a wannan format ɗin. Sannan languages, idan muka zo language ɗin ya canza shi zuwa United States, amma na yi preferring ɗin abun nan language ɗin, za ka iya zuwa nan ka canza United Kingdom. So duk language ɗin da za ta iya detecting zai zamanto United Kingdom language. Sannan nan kuma kamar speeches, in kana so ka canza shi, nan ma za mu iya canza shi into United Kingdom recognize. So wannan su ne setting ɗin da za mu iya yi. Sannan in addition to that, za ka iya ka ga za ka iya switching from one language, from one abun nan English to another. Misali, currently muna United Kingdom, wato Ingila kenan. So nan kuma za ka iya canza United States ko kuma ka selecting ɗin wani language ɗin da kake buƙata. So wannan shi ne game da nan. So game da nan kuma, wannan shi ne kamar speaker mu, za mu iya ƙarawa, za mu iya ragewa. Ka ga kamar idan muka kama nan haka, muna ragewa kenan har mun kai shi zero. Idan muka yi haka kuma mun kai shi 100 kenan. Sannan kuma za ka iya right clicking a kansa, ba don komai saboda ka je setting ɗinsa, ka yi wani su justification da kake so ka yi. So wannan duk za mu ɗauki lokaci mu ɗauki kowanne jadawalinsa mu yi shi daki daki. So a nan wajen kuma yana nuna mana network ɗin da muke connecting da shi. Ka ga currently muna 5 bit limited connected secured kuma. So in kana so ka yi disconnecting, za ka danna nan, shi ne ka rabu da wannan. So in kuma ka danna nan ma zai iya sauka daga network gaba ɗaya. In kuma nan kamar flight mode, abun nan air flying mode, za ka iya gaba ɗaya sauka daga kan network ɗin. Sannan daga nan kuma in ka danna hotspot ɗinka, za ka iya sharing ɗin a network da waɗansu devices ɗin kuma daban can. Nan kuma yana nuna mana batirin mu, ka ga currently muna 97% da dai sauransu kafin bai ƙara cika ba. So a nan kuma mic ɗin da nake amfani da shi currently ne yake nuna mun da sauransu. To duk lokaci za mu samu time mu zo mu yi su daki daki. Nan kuma kamar idan ina son yin hosting ɗin meeting da Google Meet me, to zan iya zuwa nan in ce start meeting ko kuma join a meeting idan an riga an yi inviting ɗina da sauransu. So nan kuma waƴansu ɗan icons ne da suke representing, ka ga kamar wannan Skype, wannan kaman One Drive, shi ne cloud server kenan, database kenan. Wannan kuma ya nuna min abun nan safety na window ɗina, inda da ɗan matsala za ka ga ya sa min alamar matsala. Nan kuma just like mouse ɗina. Wannan kuma ni na sauke shi daga kamfanin HP, ba don komai saboda in dinga ɗan interacting wajen samun bayanai na game da cigaban kwamfuta. Wannan kuma duk application ɗin da na buɗe shi ne zai zo ya buɗe min. Kamar misali yanzu, ko da yake bari in gama wannan side ɗin sai in zo nan. So a nan folder ce, Idan na danna nan, zai ban dama in buɗe folder akan kwamfuta ta. Sannan nan kuma zan iya zuwa in yi searching waɗansu application ɗin da nake buƙata. Misali, a nan wajen, let's say ina buƙatar Google Chrome. So kun gan shi, ina sa alamun ma Chrome zai kawo mun, kun gan shi nan. So yayin da na danna, zan iya zuwa ta nan in danna haka. So kun ga zai yi ƙoƙarin launching mun applications ɗin. To in kuma na so, zan iya zuwa nan directly in double clicking, zai launching ɗin mun. So nan wajen yana sauƙaƙa mana ne wajen neman duk wani application wanda ko da ba mu san location ɗinsa akan kwamfuta ba, in dai za mu san sunan file ɗin ko folder ɗin, idan muka latsa nan wajen muka sa sunan, in Allah ya yarda zai ɗauko mana shi daga cikin kwamfutar. So nan kuma shi ne start button. Start button shi ne inda zai nuna mana dukkan applications ɗin da muka ɗora, wato manhajojin da muka ɗora akan kwamfuta. Kun ga tun daga nan recently added, waɗanda muka ɗora recently. So ga shi nan dai na Microsoft Office sun fara da alphabetical, ka ga ba B, ga C, ga E, ga F, ga G, ga H, duk kowanne ga shi nan. So yayin da muke buƙatar mu ɗauko wani abu wanda muna so mu samu easy accessibility na wannan applications ɗin, so za mu iya zuwa nan. Misali, bari in je in ɗauko Microsoft SQL Server. Bari mu je nan Microsoft, yana ƙarƙashin Microsoft, yawwa, SQL Server, yawwa, kun gan shi nan. Sai in buɗe shi. Idan na buɗe sosai, to ina son wannan nake so in ɗauka, to studio ɗin, sai in right click. Idan na yi, sai in ce pin to start. Kun gan shi ya bayyana a nan. To ko da nan gaba idan na koma, ka ga ba sai na je na ta shan wahalar nema, ina latsa nan wurin kawai zai buɗe min wannan applications ɗin in cigaba da aikina. So nan kuma and at the same time bana buƙata, zan iya zuwa in yi right click kawai in ce abun nan unpin, ka ga ya tafi min da shi. Idan wannan nake buƙatar misali ya koma sama, sai in kama shi, sai in dragging ɗinsa. Misali, wannan shi ma in kama shi, sai in yi rearranging ɗinsa haka. Wannan ma sai in yi ɗan rearranging ɗinsa haka. So ya depend yadda zan tsara kwamfuta ta ta zamanto min abu mai kyau, kuma ta zamanto more productive and efficient wajen aiki, tunda mun san cewa musabbabin kwamfuta ba don komai ba ne saboda mu sauƙaƙa wa al'amuran rayuwarmu abubuwa da dama da muke so mu dinga yi da su. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani na game da platform ɗin. Insha Allahu nan gaba kuma zan yi mana bayani a game da yaya ake buɗe email, saboda komai za ka yi yanzu online dole ya kasance kana da email da number wayar salula. So masha Allahu, in Allah ya yarda za mu tsaya a nan.